Mutumin da yake da kima da mutunci da sanin ya kamata, ya san ciwon kansa, ya san ciwon al'umma, shi ya kamata a ce ya zama ɗan takaranka. Yana daga cikin waɗannan ad-daruriyatul khams shine hifzul ird, tsare mutunci. Waɗansu suna kawo annasal a wajen tsare mutunci. Hakki ne na kowane jagora, shugaba, ya tsare mutuncin kowa. To haka su ma wadda ake jagoranta, an ɗora musu nauyin tsare mutuncin kowa, kamar yanzu yadda muka ambata cikin wannan hadisi: inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum. Mutuncinku, mutuncinku, mutuncinku. Kar ka shiga mutuncin kowa, kar ka tozarta kowa, kar ka cutar da kowa, ka guji taɓa mutuncin wani musulmi. To amma kuma duk rashin mutuncinka da yadda kake taɓa mutuncin musulmi, laifinka ma al'umma bai kai kuma ka zaɓi shugaba da zai taɓa mutuncin mutane ba. Jama'a, mun gane? Ka zaɓi shugaban da kai baka kunya a ce shugabanka ne. Kar ka zaɓi shugaban da ba shi da mutunci. Ka zaɓi shugaban da kai ma baka ji kunya a ce shugabanka ne. Tsare mutuncin al'umma. Yadda shugabanku ke da mutunci, haka da ku yi mutunci. Wannan gaskiya ne. Yadda shugabanku ke da rashin mutunci, haka za a dinga kallon ku. Saboda ka, 'yan uwana masu albarka, don Allah mu yi makan mu faɗa, mu yi makan mu faɗa. Don Allah mu yi makan mu faɗa, mu zama wayayyar al'umma. Ya kamata mu san ciwon kanmu, ya kamata mu san ciwon kanmu, mu san inda muka dosa. Ba za mu taɓa gina al'ummar mu ta zama al'umma mai alkhairi ba, wallahi dole sai in muna da manufa mai kyau. Abinda mutane suka gagara ganewa, siyasar kuɗi ba ta ci. Kai dai iya ɗan shekarun kan nan, nawa ka ga wadda aka yi gwamnati da suka samu kuɗi yanzu suka zama abin tausayi? Ka isa ka kirga iya adadinsu? To yanzu wannan kai bai kamata ya zama maka wa'azi ba? Ya kamata ya zama maka wa'azi. Ina gama ku da Allah, wannan zaɓe da ke gaba gare mu, ina kiran ku da babban murya, don Allah mu yi abin da ya kamata.